Mutanenmu da yawa kan yi yawo da kwamfuta a aljihunsu ko a hannunsu ba tare da sun sani ba. Idan har kana son ka san yadda za ka yi amfani da smartphone ɗinka kamar kana amfani da kwamfuta, matso kusa, yau zan nuna maka yadda za ka yi. Ɗalibai da ma'aikata da yawa kan shiga damuwa da yadda rashin kwamfuta ba tare da sun san cewa wannan wayar da suke amfani da ita kanta kwamfuta ce ba. Yawancin mu ma'aikata ko ɗalibai muna amfani da waya ne wurin typing, editing hotuna da ɗan ƙananan editing videos. Duk wani abubuwan na gaya maka, smartphone ɗinka zai yi shi cikin sauƙi. Bidiyo na yau zan gaya mana yadda za ka connecting wayarka ga babban screen, wato tibin ɗakinka ko projector, sannan ka jona mata keyboard da mouse. Ga wanda ya saba amfani da kwamfuta ya san cewa kana samun babban screen da keyboard da mouse ka sashi kwamfuta, saboda duk wani definition da aka yi na kwamfuta waya tana da shi. Idan har kana so ka connecting wayarka zuwa babban screen ko kuma projector, kana buƙatar wani device wanda ake kira casting device. Google sun yi launching wannan fasahar a wurin shekara ta 2015, inda suka fito da fasahar ta yadda duk mai amfani da Android zai iya casting device ɗinsa zuwa babban screen. Yanzu haka akwai casting devices da yawa a kasuwa wanda ya haɗa da irin su Miracast wanda ake yi daga China, akwai kuma na ba su da suna, amma za su yi aikin da Google Cast zai maka. Idan dai har TV yana da wurin HDMI port, kawai shi zaka ɗauka ka jona a wurin, shikenan. Sai ka shiga cikin wayarka kai search ɗin shi, sai ka yi pairing ɗinsu ta yadda duk wani abu da yake kan screen ɗin wayarka zai koma kan babban screen, projector ne ko kuma TV. Daga nan sai ka yi tunanin ya za a yi ka haɗa keyboard da mouse a jikin wayarka. Kamar yadda muka sani, keyboard da mouse kala biyu ne: akwai wired wanda yake amfani da waya, akwai wireless wanda baya amfani da waya. Kowa dai ya san waya ba ta da wurin jona USB. To ta yaya za ka yi haka? Don cimma wannan, za mu yi amfani da wata na'ura ƴar ƙarama wacce ake kira da OTG, wanda mutane da yawa suna amfani da ita wurin jona flash a jikin wayarsu. Idan ka ɗauki OTG ka jona a jikin wayarka, za ka sami USB interface. A wani USB interface ɗin da ka samu, za ka iya jona mouse a jiki ko keyboard, ɗaya daga ciki kenan. Idan kuma OTG ɗin naka yana da USB sama da ɗaya, za ka jona keyboard, ka jona mouse duk a tare. Yawanci ban fiye samun OTG mai sama da ɗaya ba. Me mafita? Mafita shine ka amfani da keyboard da mouse wanda suke wireless, wanda suka zo paired a tare, wanda idan ka shiga Sabon Gari ko wasu kasuwanninmu za ka samu wannan keyboard da mouse, wireless keyboard da mouse ɗin da za ka jona a jiki. Kana jonawa za ka iya amfani da Microsoft Word. Kana jona keyboard da mouse ɗinka a jikin waya, ka samu kwamfuta. Idan ka nemi definition ɗin kwamfuta, komai ya kammala a wannan lokacin. Tunda me aka ce mece ce kwamfuta? Kwamfuta ita ce wata na'ura wacce take karɓar saƙo, ta sarrafa shi, sannan ta fitar da sakamako. Wayarka ta juya ta zama haka. Babban screen kake buƙata, TV ka, keyboard da mouse ka jona su using OTG. Yanzu sai software ɗin da zaka fara amfani da su wurin yin wannan aikin. Bidiyon mu na gaba, ku biyo ni bashi, bidiyon mu na gaba insha Allah zan kawo mana software ɗin da zaka yi amfani da su wurin yin amfani da waya a zaman kwamfuta. Jazakumullah, sai mun sake dawowa shi na gaba.